أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا جمعة 13 ko? 13, 14 ko? Ga watan 11, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 1 ga watan 5, miladiya ta wa Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2026. Ci gaban karatu wannan littafin namu na mi'ata su'alin wa jawabin fil aqidatil islamiyya, wanda yake gudana a wannan masallacin namu na Juma'a na biyu gabanin zakuwar liman. Yau insha Allah shine darasin mu na 31 a cikin wannan littafin, inda muna cikin su'al na 76 liman ya zo, inda insha Allahu za mu ci gaba da inda muka kwan, cewa Malla yana ambata mana nau'uka na mala'iku ta hanyar lura da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora su a kai na aiki. To yin imani da mala'ikun Allah yana hukunta yadda da su, da sunayensu, da kuma ayyukan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora musu. Mun kwan inda Malla yake cewa daga cikin mala'iku, wa minhum almuwakkilu ko almuwakkalu bin nar, akwai mala'ikan da aka wakilta da fakon wuta, wa azabiha, da duk azabar da za a yi a cikin wuta, wannan mala'ikar shi aka wakilta. Wahum Malik, shine Malik, wa man ma'ahu, da waɗanda a tare da shi, min zabaniya, daga cikin zabaniyawa, da Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbata mana wannan: wana ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun. Da kuma falyad'u nadiya, Allah ya ce sanad'u zabaniya. Allah ya tabbata mana waɗannan mala'ikun a cikin Alƙur'ani, waɗanda su aka wakilta da fakon wuta da kuma yin azaba a cikin wuta. Wa ru'asa'uhum, waɗanda an manya-manyan su, shugabanni daga cikinsu, 19, mala'ika 19 ne, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki su ma ya ba mu labarin su a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce alaiha 19, akan wuta akwai mala'iku guda 19. Allah ya ce wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lil ladhina kafaru liyastayqina alladhina utul kitab wa yazdada alladhina amanu imana. Allah ya ce wa musanya waɗanda ke hakon wuta ba illa mala'ika, in ba mala'iku ba. Allah ya ce wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lil ladhina kafaru. Ba komai yasa Allah ya ambaci adadin su ba, ya ce mala'ika 19 ne, sai don Allah ya fitini ya jarrabi waɗanda suka kafirai, cewa in gudan guda 19 ne, a cikin sauƙi za mu bi hanyar da za mu danne su ya zamanto ba sai an yi mana azaba ba. Sai Allah ya ce wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lil ladina kafaru. Kenan abin da suke zato ba haka ba ne. Daga wajibin mu ne mu yi imani da waɗannan mala'ikun na Allah waɗanda ya wakilta da hukun huta, ko mu yi imani da ayyukansu.
Malla ya ce wa minhum, daga cikin mala'iku, almuwakkalu, akwai wanda an ka wakilta, bi fitnatil qabr, da fitina ta kabari, tambayoyi na kabari. Akwai mala'ikun da aka wakilta, wahum su ne Munkarun wa Nakir. Akwai Munkar, akwai mi Nakir. Ai waɗannan sanannu ne ku a wajen mun san wa Nakir muka cashin gomi. Akwai Munkar, akwai Nakir. Waɗanda su suna mi tattare da kai lokacin da aka sanya ka a cikin mi, a cikin kabari. Kai imani da waɗannan mala'ikun, akwai Munkar, akwai Nakir, sannan kuma kai imani da ayyukansu. Wa minhum, daga cikin mala'iku akwai hamalatul arshi, waɗanda a ɗauke da al'arshin Allah Maɗaukakin sarki. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. To waɗannan mala'ikun da a ɗauke da al'arshin Allah, ka yi imani da su, sannan ka yadda da wannan aikin da Allah Maɗaukakin sarki ya sa su, kuma la ya'suna Allah ma amarahum, ba wa saba ma Allah ga abin da ya umarce su. Wa minhum, daga cikin mala'iku, al-kurubiyun, akwai waɗanda ake ce ma al-kurubiyun. Hadithi ya zo da hadithin za mu tattauna game da shi, cewa inna lillahi mala'ika, lalle Allah yana da mala'iku, wa humul kurubiyuna, waɗanda aka ce ma kurubiyun, cewa daga fatar kunnuwansu zuwa tarqut, ƙashin balwargi, kenan daga kunnuwansu zuwa ƙirazansu, masiratu 700 amin, akwai tahiya ta shekara 700. Lit-ta'iri sari', ga tsuntsu wanda yake mai gudu, a ce tsuntsu wanda yake mai hira da gudu, to sai ya shekara 700 kakin in ya sabko daga kunnuwan zuwa gami, zuwa tarkuta nasu, zuwa ƙashin barwargi. Cewa waɗannan mala'iku, mala'iku ne masu girma sosai. Abu ne wanda al'imanu bil mala'ikati min arkani dinina, yin imani da mala'iku yana daga cikin rukunai na imani a wannan addinin namu. Da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Kullun amana billahi wa mala'ikatihi." To, amma akwai mala'ikun da malamai suka ambata, kamar yadda Mallam ya kawo mana a nan, cewa al-kurubiyuna, waɗannan mala'ikun, hadithin da ya zo da wannan, cewa laysa lahu aslun fil ahadithin nabawiyya as-sahiha. Wannan hadithin bai cikin, baya da cikin hadisai masu asali, hadisai ingantattu da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mallam ya ce fi ma na'lam, a cikin abin da mun ka sani. Wa ghayatu ma jaa dhikruhum fihi, kai matuƙar abin da ya zo na ambaton waɗannan mala'iku na cewa alkurubiyuna, ahadithu da'ifa jiddan, hadisai ne masu rauni sosai. Wa mawdu'a, wasu malamai ma suka ce hadisin da ya zo da su hadisi ne na ƙarya, ba Annabi ya faɗi wannan ba. Wa atharun ani salaf, an samu athar daga magabata, wa ta'ifatun min al-mufassirin, da wasu daga cikin masu tafsiri, wasu malamai sun ambata cewa annal kurubiyina, waɗannan mala'ikun da an ka ambata, man yakunu, su ne waɗanda suka kasancewa, man yakununa haula arshin Rahman, Su ne waɗanda a gehen al'arshin Allah. Aw hum hamalatul arshi. Wasu suka ce da Allah ya ce wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya, to waɗannan mala'iku ɗin alkurubiyuna su ne a ɗauke da al'arshin Allah. Wa qala akharun, wasu malamai suka ce hum sadatul mala'ika, su ne shugabannin mala'iku waɗanda suke manya-manya daga cikin mala'iku. Wa qala fariqun thalith, wasu jama'a na uku suka ce hum mala'ikatul azabi, su ne mala'ikun azaba. Malla ya ce wa mithlu hadha al'amr, misalin wannan al'amarin, huwa min al-ghaibi, yana daga cikin al'amarin da yake gaibo ne, allazi la yajuz ithbatuhu, wanda baya halatta a tabbatar da wannan illa bi wahyin min Allah, sai an samu wahayi daga wajen Allah madaukakin sarki. Walam yathbut fi dhalika shay'un, kuma ba a samu wani wahayi tabbatacce ba wanda ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na farko suka ce ma warada fihim, abin da ya zo game da ambaton waɗannan mala'ikun alkurubiyuna min ahadith, yana daga cikin hadisan da ghairu sahiha, hadisan ba ingantattu ba ne. Jabir yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna lillahi mala'ika, lalle Allah yana da mala'iku. Shine hadisin da muka karanta a ɗazu, cewa daga kunnuwansu zuwa ƙashin barwarginsu akwai tahiyar shekara 700 ga tsuntsu mai gudu. A ruwayar Jabir cewa shekara 500 litta'ir sari', ga tsuntsu wanda yake mai gudu. Wal hadith, wannan hadithin hakama alaihi Shaykhul Islam, Shaykhul Albani. Albani ya hukumci game da wannan hadithin bi annahu da'ifun jiddan, cewa hadithi ne mai rauni, kuma ko raunin sosai. Yace Ibni Asakir ya zo da wannan daga Muhammad bin Abi Sura, ya ce Amru bin Abi Salama ya ba mu labari daga Sadaqa bin Abdullahi al-Qurashi, an Musa bin Uqba, an Muhammad bin al-Munkadir, an Jabir bin Abdullahi marfu'an, a ruwayar da su da ita. Sai mala yake cewa na farko daga cikin waɗanda aka kawo a cikin isnadin hadithin, cewa dai wa hadha sanadun wahin jiddan, wannan hadithin isnadin sai yana da rauni sosai. Walahu illatan, ya ce hadith yana da illoli guda biyu. Na farko, cikin isnadin hadithin akwai Muhammad bin Abi Sura, ya ce wannan mutum ne wanda yake mai rauni. Wal ukhra, rauni na biyu, akwai Sadaqa bin Abdullahi al-Qurashi, wa huwa ad-Dimashqi wa huwa da'ifun. Isnadin hadisi yana da mi? Yana da rauni. Da haka malamai suka ce wannan hadisin da ya zo da ambaton waɗannan mala'ikun bai inganta ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ka dibi silsilatul ahadith ad-da'ifa wal mawdu'a na Sheikh Al-Albani, ya yi bayani dangane da haka, bayani wanda yake mai yawa. Ibn al-Jauzi ya ambaci wannan shi ma a cikin littafin da aka ce Bustanul Wa'izin wa Riyadus Sami'in, shi ma ya kawo wannan hadithi ne wanda yake mai tsawo. Daga ciki ya ambaci waɗannan mala'ikun, yake cewa ta mutu mala'ikatu sab'i samawat wal hajab was-sadiquna wal musabbihuna wa hamalatul arshi wal kursi. Bayan ya gargado cewa mala'ikun, duk waɗannan mala'ikun da ya ambata cewa duk gaba ɗaya kowannensu zai bar duniya, sai ya ce wal kurubiyuna, Su ma kurubiyuna bayan an yi busa duk za su bar duniya. Wa yabqa Jibril wa Mika'il wa Israfil. Yace wanda kawai zai ragewa shine Jibril da Mika'il da Israfil wa malakul maut, da mala'ikan mutuwa. Wal hadith laysa lahu isnadun. Hadisin baya da wani isnadi. Malamai suka ce wannan hadisin da'ifi ne. Wasu malamai suka ce mawdu'i ne, hadisin ba ƙarya ce, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wannan ba. Khitabi yake cewa al mala'ikatul kurubiyuna wa humul muqarrabuna, su ne mala'ikun da suke makusantan Allah Maɗaukakin Sarki. Yace an ambace su al-kurubiyuna daga alkarbu ne, baƙin ciki. Yace la'annahum yudkhiluna alkarba, domin suna shigar da baƙin ciki alal kuffar, akan kafirai. Malamai suka ce wa hadha wa laysa hadha bi shay'in, wannan ba komi ba ne, ma'ana gharibul hadith, hadisin bai mi ba, bai inganta ba. Wannan shine ka'ida ta ahli sunnati wal jama'a, cewa duk hadithin da koda an kawo shi a cikin littafin ahli sunnati wal jama'a, in hadithin bai inganta ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, za su yi maganar, amma kuma ƙarshe za su ce wannan hadithin bai inganta ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mallaka ce wal khulasa, in an ka tace ke maganar gaba ɗaya cewa bai inganta ba daga hadisai waɗanda suke marfu'ai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda an ka ambaci almala'ikatul kurubiyuna a cikinsu. Wal wajib, mallaci abin da an wajibi, alwuqufu, mutum ya tsaya game da mas'alolin da suka shahi gaibu, dan imani da mala'iku na daga cikin imani da abin da yake mi gaibu. Cewa wannan duk abin da ya shahi gaibu, to abin da yake kama ta ka tsaya sai ka samu tabbaci na wahayi daga wajen Allah Maɗaukakin Sarki. In babu wahayi tabbatacce daga wajen Allah wanda ya saukar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai ha ƙyale wannan abin ka ya shiru game da shi. Wannan a taƙaice kenan game da waɗannan mala'ikun alkurubiyuna. Wa minhum, daga cikin mala'iku, almuwakkalu, akwai wanda an ka wakilta bin nutufi, dangane da abin da ya shahi kula da maniyyi fil arham, a cikin mahaihuwa, min takhliqiha, na halittar wannan maniyin, wa kitaba, da rubuta ma yuradu biha, abin da ake nuhi da wannan maniyin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana wannan a cikin hadisi cewa inna ahadakum, lalle ɗayanku ana tattara halittar shi fi batni ummihi, a cikin cikin mahaifiyar shi, 40 yauman, kwana 40, nutfa, yana ɗagon maniyi. Bayan kwana 40 sai a mayar da shi mi jini kwana 40, sannan sai a juyar da shi ya kuma mi tsoka kwana 40. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sannan sai a aiko mala'ika. Idan aka aiko mala'ika zai busa mu wannan abin da aka halitta shi da. Wa yu'maru bi arba'i kalimatin, za a umarci wannan mala'ikan da rubuta wasu kalmomi guda huɗu. Ya rubuta arzikin shi, ya rubuta rayuwar shi, ya rubuta cewa ɗan wuta ne ko ɗan aljanna ne. Shine wa kitaba, da rubuta ma yuradu biha, abin da ake nuhi da shi wannan abin da an ka halitta. Da ka yi imani da cewa akwai wannan mala'ikan, sannan ka yi imani da abin da Allah wakilta shi a kan shi na kula da halittarka lokacin da kake cikin cikin mi mahaifiyarka. Wa minhum, daga cikin mala'iku, mala'ikatun, akwai wasu irin mala'iku, yadkhuluna albaytal ma'mur, waɗanda suke shiga wani da aka ce ma albaitul ma'mur, wa tur wa kitabin mastur fi raqin Manshur. Sai Allah ya ce mi? Wal baitul ma'mur. Wannan waɗanda aka ce ma al baitul ma'mur, yadkhuluhu kulla yawmin 70,000 malakin. Kowace rana mala'ika 70,000 ke shiga wannan ɗakin, ke shiga wannan gidan. Thumma la ya'uduna ilaihi, sannan kuma ba za su sake dawowa zuwa ga wannan gidan ba. Akhira ma alaihim, wannan shine a ƙarshen abin da aka wasu. Wannan gidan kowace rana mala'ika 70,000 ke shiga wannan gidan, kuma da sun shiga sun hita ba su sake dawowa har abada. Gobe wasu 70,000 za su shiga, haka haka har duniya ta tashi. To wajibi ne ka yi imani da waɗannan mala'iku ɗin, sannan kuma ka yadda da aikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora su a kan shi. Da haka Allah yana da mala'iku, da haka da za mu kafirce ma Allah gaba ɗaya, mu ƙi bauta ma Allah, wannan bai rage komi daga cikin mulkin Allah, saboda Allah yana da mala'iku waɗanda ke mi ke bauta mishi. Wa minhum, daga cikin mala'iku, mala'ikatun, akwai wasu irin mala'iku, sayyahuna, waɗanda aikinsu zagayawa, yattabi'una dhikra, suna neman ina ake ambaton Allah, su aikin da Allah ya ɗora su, koyaushe suna yawatawa, su tsaya su duba ina ne ake ambaton Allah. Idan suka cimma waɗanda ke ambaton Allah Maɗaukakin Sarki, bayan sun zauna tare da su, za su tattakala su ta inda Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya tambaye su, Allah shi ne mafi sani, amma sai Allah ya tambaye su, yaya ce mun isko bayonka suna ambatonka, me suka roƙe ni? Sun roƙe ka aljannarka. Allah ya ce sun san aljannata? Sai Allah, inda sun san yadda take ada sun ƙara sanya tsammani da ƙaunar samun aljannarka. To me suka neme ni tsari? Allah ya ce to an ba su aljannar. Me suka neme ni tsari? Sun neme ka tsari daga hutarka. Allah ya ce sun ga hutata? Cewa ai Allah, inda sun ga hutarka da sun ƙara gudun wannan hutar. Allah ya ce na kare su daga mi? Daga shiga huta. Wannan wajibi ne kai iman da Allah yana da mi waɗannan mala'ikun. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya tabbatar da suna zagayawa. Hadisi ne dogo tabbatacce daga wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa minhum, daga cikin mala'iku akwai waɗanda suyufun, sufufun, suna cikin sahu, ma'ana tun lokacin da Allah ya halicce su suna tsaye, shine sufufun qiyamun, sun yi sahu suna tsaye, la yafturuna, kuma ba su yankewa har abada. Akwai mala'ikun da tun wada Allah ya halicce su, to suna nan sun daidaita sahu, kuma sahun tsaye kawai, babu ruku'i, babu sujuda, haka za su tabbata har ranar mi, har ranar tashin alkiyama. Ka yadda da waɗannan mala'ikun cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ai, ina ayat take? Kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun, inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Sai Annabi yake cewa ala tasifun, ba za ku yi sahu ba ku daidaita kamar yadda mala'iku suke yin sahu a wajen ubangijinsu? Kaga Annabi ya tabbatar da Allah yana da waɗannan mala'ikun waɗanda koyaushe wannan mala'ikun suna tsaye a cikin sahu kuma ba su yankewa. Wa minhum, daga cikin mala'iku, rukka'un, akwai waɗanda tun sadda Allah ya halicce su suna nan cikin ruku'i, kuma ba su tasowa har ranar tashin alkiyama. Wa sujjadun, akwai waɗanda suna nan cikin mi? Sujuda. La yarfa'una, ba su ɗagowa daga wannan sujudar har ranar tashin alkiyama. To ka yarda da cewa Allah Madaukakin Sarki yana da waɗannan mala'ikun, sannan ka yarda da wannan aikin da Allah ya sa su. A hankalinka in ka ce ka auna Cewa tun lokacin da a halicce mutum, tun sadda aka halicce shi, ko kuma an halicce mala'ika tun sadda aka halicce shi, a ce yana cikin ruku'i bai taso ba, yana cikin sujuda bai taso ba. In auna da hankali na, wai ko wannan tana yi? Awo, tana yi, tabbas tana yi. Da haka kawai kai imani kawai kai tsaye Allah yana da mi waɗannan mala'ikun. Wa minhum, daga cikin mala'ikun Allah, ghairu ma zukira man zukira, akwai waɗanda yanzu ba a ma ambace su ba, da kuma ayyukan da mi suke yi. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, babu wanda ya san adadin rundunar Ubangijinka na mala'iku illa huwa, yan ba shi Allah ba. Allah shi ɗaya san adadinsu, illa dai wannan an kama wasu daga cikin mala'ikun da kuma nau'ukan mi ayyukansu. Wa ma hiya, ba komi Allah ya sa ambaci wannan ba, ya ambaci waɗannan mala'ikun ba, illa zikira, sai dan tunatarwa, lil bashar, ga wanda yake mutum. Kai ɗan adam ana tunatar da kai ne cewa Allah Maɗaukakin sarki yana da mala'ikun da ya wakilta da duk ayyukan da yake son a yi a aikata mishi. Wa nusus hadhihi al-aqsam, nasussuka da suka zo game da wannan kashe-kashe na mala'iku, min alkitabi was sunna, a cikin Alqur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, la takhfa, ba abu ne wanda yake boyayye ba. Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana su a cikin Alƙur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya muna bayanan su a cikin sunnar shi. Da haka Allah ya tabbatar, Annabi ya tabbatar. Yanzu mi a akan mu shine yin imani da abin da Allah ya faɗi na mala'ikun shi, yin imani da bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi game da mala'ikun Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shi an wajibi a kanmu. Sai su'al na 77, walla ce: ma dalilul imani bil kutubi? Menene dalili na yin imani da littafin Allah? Allah ya mana bayani akan imani da Allah, ya mana bayani akan imani da mala'ikun Allah. To sai mallan ya ce menene dalili game da yin imani da littafin Allah? Allah Maɗaukakin sarki ya sabkar da littafai. Allah ya yi mana bayanin wasu daga ciki. Akwai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki bai bayyana mana su ba. Da aka yi imani da littafin Allah ijmalan, a dunkule, wajibi ne ka yadda Allah yana da mi littafai. Wa tafsilan, sannan ka yi iman da littafan Allah waɗanda Allah ya bayyana muna sunayensu. Malla ya ce jawab, amsa, adillatuhu kathira. Dalilai game da yin imani da littafan Allah suna da yawa. Minha, daga ciki akwai faɗar Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladhina amanu. Allah ya ce ya ku masu imani, aminu billahi, ku ƙara yin imani da Allah, wa rasulihi, sannan ku ƙara yin imani da yadda da manzon shi, wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi, ku yi imani da littafin nan da Allah Maɗaukakin sarki nazzala, Allah ya tasabkar da shi gwargwadon buƙata, ala rasulihi, akan manzon shi sallallahu alaihi wasallam, wal kitabil ladhi anzala min qabl, sannan ku yi imani, ku ƙara yin imani da littafin nan da Allah ya sabkar gabanin Alƙur'ani. Kenan duk littafin da Allah ya sabkar gabanin Alƙur'ani ku yi imani da su. Sannan wanda aka sabkar muku a lokacin da kuna raye, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ku masu imani, ya ku sahabbai, ku ƙara yin imani da shi. Wa qawluhu ta'ala, da fadar Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya ce qulu, ku ce, amanna billah, mun yi imani da Allah, Wa ma unzila ilaina, da abin da Allah ya sabkar zuwa gare mu, mun yi imani da shi. Wa ma unzila ila Ibrahim, da abin da aka sabkar zuwa ga Annabi Ibrahim, wa Isma'il, da Isma'il, wa Ishaq, da Ishaq, wa Yaqub, da Yaqub, wal asbaq, da kuma al asbaq, shine jikokin Annabi Yaqub. Duk abin da Allah ya sabkar zuwa ga waɗannan annabawan na littafai, to ku imani da su. Wa ma utiya Musa, da abin da aka zo ma Annabi Musa da shi, wa Isa, da Annabi Isa, wa ma utiya nabiyuna, da abin da aka zo ma annabawa da shi, min rabbihim, daga wajen ubangijinsu, duk ku imani da shi. La nufarriqu baina ahadin minhum, ku ce ba mu rarrabewa tsakanin ɗaya daga cikinsu, mu ce mun yi imani da abin da aka sabkan ma Annabi Ibrahim, amma ba mu yi imani da abin da aka sabkan ma Annabi Isma'ila ba, ko kuma a'a, mu mun yi imani kawai da Alƙur'ani, ba mu yi imani da Attaura ba, ba mu yi imani da Injila ba, to kada ku ce haka. Wa nahnu lahu, mu game da shi abin da aka sabkar ga annabawa, wa nahnu lahu, mu game da abin da aka sabkar ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, muslimuna, mun miƙa wuya, mun yadda, mun yi imani da waɗannan littafan da Allah Maɗaukakin Sarki ya sabkar akan annabawan shi. Al-ayatu wa ghairiha kathira kathir, ayoyi masu yawa ne waɗanda suka zo game da tabbatar da yin imani da littafan Allah. Wa yakfi fi zalika, malla ya ce ya isar ma game da wannan fadar Allah Maɗaukakin Sarki, wa qul amantu, kace na yi imani, bima anzalallah, da abin da Allah ya sabkar, min kitabin, na kowane irin littafi. An ce min kitabin, ba ce minal kitabi ba. Min kitabin kenan kowane irin littafi ne, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, da wanda Alƙur'ani ya ambata da wanda Alƙur'ani bai ambata ba, dukkanin littafan Allah Maɗaukakin Sarki ka yi imani da su. Shine wa qul amantu bima anzalallahu min kitab. Waɗannan ayoyin suna ɗauke da bayani da dalili akan yin imani da littafan Allah Maɗaukakin Sarki waɗanda Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani shi. Su'al na 78, Malla ya ce hal summiyat jami'ul kutubi fil Qur'an? Shin ko an ambaci dukkanin littafai a cikin Alƙur'ani? Shin dukkanin littafan da Allah ya saukar an ambace su a cikin Alƙur'ani? Malla ya ce jawab, amsa, samma Allahu minha fil Qur'an. Daga cikinsu waɗanda Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani ga sunan. Kenan ba dukkanin littafan da Allah ya sabkar ya ambata ami ba a cikin Alƙur'ani ba, amma akwai waɗanda Allah ya ambata. Malla ya ce huwa, su ne. Na farko, huwa, shi Ƙur'ani, shi Allah ya ambace shi a cikin Alƙur'ani. Wattaurata, Allah ya ambaci attaura. Wal injil, Allah ya ambaci injila. Waz zabur, Allah ya ambaci zabura. Wa suhufa Ibrahim wa Musa, Allah ya ambaci suhufi Ibrahima wa Musa. Wa zakara al-baqi jumla, sauran kuma Allah ya ambace su a dunkule, Allah bai ambata mana sunayensu ba. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Allah ya ce wa'adan alai haqqan fit tawrati, na Allah ya ambata mana mi at-taura. Allah ya ce wal injili, an ambata mana mi injila. Allah ya ce wa'adan alai haqqan fit tawrati wal injil, sai Allah ya ce mi wal qur'an, da kuma al-qur'ani.
Na a wannan ayar Allah ya tabbata muna littafai guda nawa? Guda uku: Alƙur'ani, Attaura da kuma Injila. A littafi sai mallan ce faƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum. Allahu Allah, la ilaha illa huwa, ba abin bauta da gaskiya bisa cancanta sai shi. Alhayyu, wanda yake rayen da baya mutuwa, alqayyumu, wanda yake tsayayye da kanshi, wanda baya da buƙata zuwa ga komi da kowa. Sai Allah ya ce nazzala alaykal kitab, Allah shi ya ta sabkar da littafi gare ka ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wane littafi? Shine mi? Alqur'ani. Bil haqq, kuma Allah ya sabkar da wannan alqur'anin da gaskiya, bisidqi fil akhbar, dukkanin laburburan da a cikin alqur'ani gaskiya ne, wal adl fil ahkam, sannan duk hukumce hukumcen da a cikin alqur'ani gaskiya ne, adalci ne. Musaddiqan, kuma shi alqur'ani yana mai gaskantar da lima baina yadayhi, abin da ya wuce gabanin shi na littafai. Ai alqur'ani ya daidai da littafan da suka gabace shi waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya sabkar. Da haka babu cin karo tsakanin alqur'ani da kuma sauran littafan da Allah Maɗaukakin sarki ya sabkar. Sai Allah ya ce wa anzala tawrata, Allah shi ya sabkar da attaura, wal injil, sannan kuma Allah shi ya sabkar da injila. Min qablu, gabanin a sabkan maka da alqur'ani ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kake alqur'ani ya zo maka, Allah ya sabkar da attaura, sannan kuma Allah ya sabkar da mi? Injila. Wannan ayar tana ɗauke da littafai guda uku: Alƙur'ani, Attaura da kuma mi? Injila. Waɗannan littafan wajibi ne mu yadda da su, wajibi ne mu yi imani da su, kuma saukakku ne daga wajen Allah Maɗaukakin sarki. Wa qala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa ataina Dawuda zabura. Allah ya ce mun baiwa Annabi Dawuda zabura. Na Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana wani littafi shine mi? Zabura. Dan mun samu littafi guda nawa anan? Guda huɗu. Mun samu Alƙur'ani, mun sami Attaura, mun samu Injila, mun sami Zabura. Wa qala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa am lam yunabba, shin wai ko ba a ba su labari ba ne, bima fi suhufi Musa, da abinda a cikin takaddu ko kuma littafan da aka baiwa mi? Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wai abinda suke nuhi cewa shin ko dai ƙirƙirowa ne ake yi, shi abin da ya zo da shi na Alƙur'ani annabi ƙirƙirowa na ya jingina ma Allah. To sai Allah yake cewa shin wai ba a ba su labari ba ne halan, labarin da ya daidai da abin da aka sabkan maka ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, bima fi suhufil ula, ga abin da aka sabkar a cikin littafai na farko, allati anzalaha Allahu ala Musa, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya sabkar ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wa Ibrahim, da Annabi Ibrahim, allazi waffa, wanda ya cika duk abin da Allah ya ɗora mishi. Ja kenan wasu mafi Ibrahim, akwai littafan da Allah ya baiwa mi? Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To littafan da Allah ya ba Annabi Musa da littafin da Allah ya baiwa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, waɗannan dukkan imani da su.
A wata Allah ya ce suhufi Ibrahima wa Musa. Wa qala ta'ala laqad arsalna rusulana bil bayyinat. Allah ya ce haƙiƙa mun aiko manzanninmu bil bayyinati, da hujjoji bayyanannu. Dukkanin manzanninmu da muka turo, Allah Maɗaukakin sarki ya ce mun turo su tare da hujjoji waɗanda suke bayyanannu. Allah ya ce wa anzala ma'ahumul kitaba wal mizan. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya sabkar da littahi tare da su. Kowanensu Allah ya aiko shi da mi? Da littafin shi. Wal mizan, sannan kuma Allah ya sabkan musu da abin da za su auna, su iya tantance, su iya bambance abin da yake mai kyawu da mara kyawu, liyaquman nasu bil qisti, dan tsayan mutane da adalci. Allah ya aiko manzanni, ya baka su littafai, su zo da waɗannan littafan don su yi aiki da su, su tsayan mutane hukunci da mi? Da adalci. Na Allah Maɗaukakin sarki ya ce mun aiko manzanninmu bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba. Kenan dukkanin manzannin da Allah aiko, Allah Maɗaukakin sarki ya aiko su da mi? Da littafai. To waɗannan littafan wajibi ne mu yi imani da su. Da wane littahi da wane littahi ne? A waɗanda Allah ya ambata mana mun ji su, mun yi imani da su. Waɗanda Allah bai ambata mana ba kuma mun yi, mun yadda da su, mun yi imani da su. Tunda dukkanin annabawan ai ba kowane annabi Allah ya bayyana mana mi ba a cikin Alƙur'ani ba. Da kuma ba kowane littafi Allah ya bayyana mana a cikin Alƙur'ani ba. Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayk. Da haka wajibin mu ne mu yi imani da su. Malla ya ce fa ma zakara Allahu minha, duk abin da Allah ya ambata a cikin littafan shi tafsilan a rarrabe, mana wanda Allah ya ambata mana sunan shi, wajaba alaina al-imanu bihi tafsilan, wajibi ne mu yi imani da shi a bayyane yadda Allah ya bayyana mana shi. Wa ma zakara minha ijmalan, duk abin da Allah ya ambata mana a dunkule, wanda Allah bai ambata mana sunan shi ba a cikin Alƙur'ani, wajaba alaina al-imanu bihi ijmalan, wajibi ne mu yi imani da shi a dunkule. Fa naqulu fihi, za mu ce game da wannan abin, za mu faɗi ma amara Allahu bihi rasulahu, abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarci manzon shi da shi, cewa qul amantu bima anzalallahu min kitabin, kace na yi imani da abin da Allah ya sabkar min kitabin, na littafin shi. Duk littafin da Allah ya sabkar, to na yi imani da su. To wannan shi an wajibi a kan mu, mu kuranta wannan ko mu yadda da cewa Allah yana da littafai waɗanda ya ambata mana mun yadda da su, waɗanda ma bai ambata mana ba mun yadda da su. Rashin yin imani da yadda da littafi guda daga cikin littafan Allah, to ya rushe ba imani da littafan Allah gaba ɗaya. Da haka wajibi ne wanda bai yadda da Alƙur'ani ba, to ya rushe Attaura, ya rushe mi? Injila. Wanda bai yadda da Injila ba, ya rushe Alƙur'ani, ya rushe Attaura, ya rushe sauran littafan da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata. Da haka wajibi ne yin iman da littafan Allah gaba ɗaya. Su'al na 79, malla ce ma ma'anar imanu bi kutubillahi azza wa jal? Menene ma'anar yin imani da littafan Allah mai girma da buwaya? Jawab, amsa, ma'ana wa abin da an ma'anar shi at-tasdiqul jazim, mutum ya gaskanta kai tsaye shi yadda bi anna jami'aha, cewa dukkanin littafan Allah munazzalun min indillahi azza wa jalla, an saukar da su ne daga wajen Allah mai girma da buwaya. Wa anna Allah takallama biha haqiqa, kuma Allah shi ya faɗi wa wannan maganar akan haƙiƙa ne, tabbas Allah shi ya wannan maganar. Faminha, daga cikin littafan wannan maganar ta Allah, almasmu'u minhu, Akwai wanda an ji wannan maganar daga Allah Maɗaukakin Sarki min wara hijabin, ta bayan shamaki, biduni wasiqatir rasuli almalakiyyi, ba tare da ɗan saƙon nan mala'ika ba a tsakiya. Akwai annabin da ya yi magana da Allah, wannan maganar da ya yi da Allah babu Jibril tsakiya, tsakanin shi ne da Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata mana cewa minhum man kallama Allah, daga cikin manzanni akwai waɗanda Allah ya yi magana da su ba tare da mala'ika a tsakiya ba. Wa kallama Allah Musa takliman, Allah ya yi magana da Annabi Musa magana ba tare da mala'ika a tsakiya ba. Wa minha, daga cikin littafan, ma ballaghahu rasulul malaki, akwai waɗanda manzon nan mala'ika shi ya isar da wannan saƙon ila rasulil bashari, zuwa ga manzon nan mutum. Akwai manzo mala'ika, akwai manzo mutum. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Akwai ɗan saƙon Allah mala'ika, akwai ɗan saƙon Allah daga cikin mi mutane. Wa minha, daga cikin littafan, ma katabahu Allah ta'ala biyadihi, akwai waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki shi ya rubuta su da hannun shi. Kama ƙala ta'ala, kama yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, wa ma kana li basharin, bai yiwa ga wani mutum, an yukallimahu Allah, Allah ya yi magana da shi baka da baka, illa wahyan, sai ta hanyar wahayi, aw min wara'i hijabin, ko ta bayan mi shamaki, ya zamanto akwai shamaki tsakanin shi da Allah, kamar yadda annabi ya ce hijabuhu nur, abinda shamakin mu da Allah shine mi, shine haske. Da haka ne Musa da ya ce rabbi arini anzuru ilayka, ya Allah ina son in ganka. Allah ya ce lan tarani walakin انظر ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Allah ya ce illa wahyan, sai ta hanyar mi wahayi, aw min wara'i hijabin, ko ta bayan shamaki, aw yursila rasula, ko Allah ya turo mashi wannan mutumin manzo, fayuhiya bi iznihi ma yasha, sai ya wahayi ga wannan manzon da izinin Allah ma ya sha'u, na abin da Allah ya so a isar zuwa ga wannan manzon. Wa qala ta'ala li Musa, Allah madaukakin sarki ya ce ma Annabi Musa, inni istafaituka 'ala nasi, lalle ya kai Annabi Musa, ni ni zaɓe ka akan sauran mutane, bi risalati, ta hanyar manzanci na, wa bi kalami, sannan kuma na yi magana da kai baka da baka. Shine malla yake cewa min wara hijabin biduni wasitatir rasulil malaki. Da haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam yayi magana da Allah babu wani mala'ika da awwasita. Haka Allah yana cewa kallama Allah Musa taklima, Allah yayi magana da Annabi Musa takliman, magana. Wa qala ta'ala, Allah yana cewa fi sha'ani taurati, game da sha'anin at-taura, Allah ya ce wa katabna lahu, mun rubuta ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah ya ce wa katabna lahu fil alwahi, a cikin waɗannan allunan da aka bashi, Allah ya ce mun rubuta mai min kulli shay'in, dukkanin komai, duk abin da ake buƙata Allah ya ce mun rubuta mai shi. Kuma a cikin wannan attaura ɗin akwai tunatarwa da wa'azi, kuma a cikinta akwai bayani kwatta hilla na dukkanin komai. Allah Madaukakin Sarki ya ce katabna, kenan Allah ya yi, Allah shi ya rubuta cewa wa minha ma katabahu Allah ta'ala biyadihi, kenan Allah shi ya rubuta mi at-taura da kanshi.
Wa qala fi Isa, Allah yana cewa game da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wa atainahu al-injila. Allah ya ce mun ba Annabi Isa injila. Kenan Allah ya bashi injila a mi? A rubuce. Kenan Allah Maɗaukakin sarki shi ya rubuta mi? Injila da kanshi. Allah shi ya rubuta at-taura da kanshi. Wa qala ta'ala, Allah na cewa ataina Dawuda zabura, mun ba Annabi Dawuda zabura. Ina Allah shi ya rubuta mi? Zabura da kanshi yabba Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Wa taqaddama dhikruha, ambaton su ya riga ya gabata, bi lafzi tanzil, da lafazi na mi cewa Allah shi ya sabkar da su ko. Allah ya ce nazzala alaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil. Kenan Allah shi ya rubuta su da kanshi, sannan ya sabkar da su akan wa waɗannan annabawan da Allah ya ambata. Wa qala ta'ala fi sha'anil Qur'an, Allah madaukakin sarki yana cewa game da Alqur'ani, lakin Allah yashhadu bima anzala ilayk anzalahu bi'ilmi wal mala'ikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Allah madaukakin sarki yake cewa lakin Allah, sai dai shi wa Allah, yashhadu, Allah ya tabbatar, ya shaida, bima anzala ilaika, na abin da ya sabkar zuwa gare ka ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, anzalahu bi ilmi, Allah shi ya sabkar da.